Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Mafarkin da za ka yi na sharri, ka yi mafarki ana bin ka a kashe ka, ka yi mafarki an kashe ka an yi hanya, ka yi mafarki maciji ya cije ka, ka yi mafarki ka yi accident, ka yi mafarkin bacin rai da fargaba. Wannan mafalkayyar duka wurin shetan ya fito. Kamar samarin da zai yi mafalki kamar shi da mace na kwana, ya ji daɗi kuma ya tashi ya gama ni, wallahi wurin shetani ne, ba wurin Allah ba ne. Wannan mafalkayyar na Allah ke ba samarin harfukan su asirin nan. To jama'a, wannan mafalkayyar nan duka wanda yake na banza, na ba daɗi, na mutuwa da sauransu, wannan ga shetan ya fito. Wanda ya yi wannan mafalkin da bai da daɗi, kar ya gaya ma kowa, kar ya gaya ma kowa, kuma kar ya nemi tafsirin mafalki, kar ya nema ba shi ma'anan nan. Abin da zai yi ne shine wanda annabi ya faɗi. Jama'a ku je hadisin annabi Muhammad. Ya ce haddathana Kutaiba, haddathana Al-Layth an Yahya bin Sa'id an Abi Salma bin Abdurrahman an Abi Qatada an Rasulillah. Wayan ga su ne wayan da suka rawaito da hadis, suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya min Allah, wanda yayi mafalki mai daɗi, wanda yayi mafalki mai kyau, wai wurin Allah ya fito. Wal hulmu min ash-shaytan, wanda yayi mafalkin bacin rai na tashin hankali da mutuwa da fitina, wai wannan wurin shaitan ne. Fa idza ra'a ahadukum shay'a, amma wanda duka yayi kwana ya gan wani abu cikin mafalkin shi, ko alkhairi ne ko sharri ne, wanda duka yayi kwana ra'a ahadukum shay'an yakrahuhu, wanda yayi kwana she yayi mafalki, mafalkin bai ji daɗin mafalkin nan ba, bai son mafalkin nan, wai falyanfuthu an yasarihi thalath, ya tashi cikin kwanan nan ya hura, ya hura cikin annu hagun shi, ya hura hakan ga, ya shafa, ya nemi Allah ya kiyaye shi cikin wannan dare. Ya ce wal yasta'iz billah, kuma ya roko Allah, Allah ka ji tausayi ka kiyaye ni da wannan mafalkin mugu da na yin cikin daren nan nake nan. Sai ya sake wurin kwana, in yana kwana ta nan ya sake koma ta nan, ya sake wurin kwanan shi. Annabi ya ce fa innaha la tadurruhu, tunda dai ya tashi cikin mafalkin ya roki Allah ya kiyaye shi, har ya tufa cikin annuwagun shi iska na addu'a na a'udhu billahi minash shaitani rajim, wai wannan mafalkin da wai bai cucen ka har kiyama. Sa wanda ya mafalkin da bai ji daɗi ba, kar ya gaya ma kowa, ya yi addu'a, ya sake position kwana, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya sake inda yake kwana ya juye kuma. Kuma kar ya gaya ma kowa, wai wannan mafalki bai cucen ka har ka mutu. Na farko ku zo hadisi na biyu. Annabi ya ce kala rasulullah, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'ya ala rijli ta'irin, ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar aw tu'bar. Sai ce fa idza ubbirat waqa'at. Manzo Allah ya ce wai mafalkayya, mafalki, wai yana mafalkinku kaman yana rataye da kafan susu. Mafalkinku kaman yana mafalkinku kaman yana rataye da kafan sunsu. Kaman jama'a, kaman a daure igiya. Jama'a ku ji ni nan, a daure igiya a rataye ma kafan mi, kafan sunsu, ba ya fly da shi ba. A daure igiya da takarda a dibiya ma kafan sunsu, me dai yi? Ya wuce da shi cikin iska. Wai mafalkayyan da kuke yi yana rataye da kafan sunsu ne. Malam tu'bar aw tu'abbar, matukan ba ku gaya ma kowa ba. Fa idza ubbirat, in ka zo kana neman ka gane ma'anan mafalkin nan, in ka zo kana son ka gane a baka tafsiri, a gaya maka ma'anan mafalkinka, sai aka gaya maka ma'anan shi, wai wallahi wanda ya gaya maka ma'anan nan, ko karya yayi ma, ko karya yayi ma, ubbir waka'at, wai abin ya faru kanka. Yasa annabi ce wanda ya mafarki bai da kyau yayi mi? Ya remain silent, ya roki Allah ya kiyaye.
Annabi dan repeat kuma, fa idza ubbirat, wanda yayi mafarki sai ya tambaye ma'anan mafarkin. Ina yawo yana tambaya malumma, na yi mafarki kaza, don mutane na call mu da yawa haka nan, na yi mafarki she kaza, ina so san ma'anan mafarkin nan. Wai wanda ke tambayan ma'anan mafarki har kai kuskure aka baka ma'anan nan kuwa, wai wallahi ya bi ka, ya bi ka. Kuma wayanda suke da ilimin mafarki sun mutu. Imamu Ibn Sirin ba shi nan. Me za ka yi kuma? Ka yi wasa kuma ka je ka tambaye wanda shi da Allah tsakanin su bai da kyau, me shi ya sa ka boka? Domin wanda ke yawan tambayan ma'anan mafarki, jama'a, wanda ke yawan tambayan ma'anan mafarki, wallahi ya shiga boka. Ya shiga boka. Kana yawo, kana tafiya wani lokaci, she ka ga, jama'a ku ba da hankali, kana tafiya wani lokaci, she ka gani an zuba masara da maiwa da coins da kwai da farin zani da mai jakasa. Nawa ne? Masu bokaye da bokanci kenan. Saboda yawan tambaya, yawan tambayan ma'anan mafarki, in an baka ansa mistake, ya bi ka cikin rayuwanka. Kamar yadda aka ba mu labari cikin littafi na ban dariya, kamar yadda aka ba mu labari cikin littafi na wasa na ban dariya, wai alhikayat min lata'if, wai wani mutum ne ya yi mafalki, ya zo yana fosa ba shi ma'anar mafalkin nan. Wai menene? Wai ya hau doki, shi ya yi mafalki kamar ya hau doki, da shi da dokin nan straight, inda shi yake son dokin ne bin nan, ya zo ya kai wani wuri, yana ma dokin nan bulala ya wuce, dokin nan na bin da shi ta left, yana jan dokin nan, dokin nan bai komowa, yana gajiya, yana gajiya, yana jan dokin nan, dokin na bin da shi left, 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 annuwa guzalla. Kamin ya falka kwana kuma ya gaji, bai ya kawo dokin nan right ba. She malamin ya ce mishi, wannan mafarki na gwadawa kaman kiyama za ka wutan jahannama left. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, ke wutan jahannama za ka. Wai mala, na force nan masa da shi right. Wai mala, amma ban lose guard ba, na karshe dai na yi na maso da shi. Wa sa ka tambaya, wa sa ka? Kai mafarki shiru. Kai mafarki shiru. Na gaya muku abokina, aboki ne kira ni, ya ce malam, ina ji na, ina ji na. Aboki ne kira ni, ya ce malam, na kake? Na ce na gida, Pig Farm. Wai malam, ina zo wurin ka yanzu gano, mu je mu sai rago mu yanka. Mu amina addu'a. Menene? Wai shi yayi mafalki sakaran jiya cikin gidan shi, barayi sun tuma hall, suka kashe shi, suka yanka shi cikin jini. Abokin shi kuma yayi mafalkin nan yau. Abokin ya call shi, yana koro mai mafalkin. Shi ya tuna kamar shi ma yayi the same thing. Malam, ban da kwanciyar hankali, na kake? Na ce kaka zo saura. Mafalkin abokin bai binka. Kaka tambaye ma'anan shi. Ka ci gaba da addu'a, kiran man ka taimaka addu'a ba ni ba. Wallahi ba abin da zai same ka. Amma ka gan yau, na yi mishi nasiha, na yi mishi magana, na yi mishi magana, na kawo mai hadis, na ba shi vim. Shi ya ce malam, komai ya fita cikin hankali na, tsoro ya wuce. Ka gan da ni na zama malami mai kwadai. Rago, rago, ya rago. Jama'a kun san naman rago 1 pound nawa ne? Ban da komai cikin fridge kuma, kayan da ya yi sauki. Amma na gaya mai gaskiya. Mafarkin wani bai taba kai. Kin yi mafarkin manki na cikin makabira, she kina tada manki, she manki na kuwa, ki